Today Initiative.
To, ga wannan taron manema labarai da aka kira, shin wani sako ake ɗauke da shi ga al'ummar jihar Kano, arewaci da ma ƙasar ko ce duniya gaba ɗaya?
Alhamdulillah, bayanin da yake tafe da mu a yau shine al'amuran da suke faruwa tsakanin Malam Abdul Jabbar bin Sheikh Nasiru Kabara a nan jihar Kano, game da irin zargin da ake yi masa na cewa ainihin zartuttukansa suna tashin hankalin al'umma. Akan wannan nake so na yi kira ga ainihin su al'ummar wannan gari da ma wannan ƙasa baki ɗaya cewa wannan zance ba haka yake ba, kuma babu yadda za a yi a yi hukunci kan mutum ba tare da shi mutumin nan an tuntuɓe shi, an ji daga bakinsa menene abin da yake nufi da zantuttukan da ya furta ba.
Ina dalilin, darakta, na faɗar wannan?
Dalilina na faɗar wannan shine akwai oda da aka bayar wanda aka je aka rufe gidajensa da ainihin aka rufe makarantunsa da masallatansa, wanda yake an yi wannan abu ba tare da jin ta bakinsa ba, wanda hakan kuma ya saba wa sashi na 36 a cikin kundin mulkin ƙasa, right to fair hearing. Ba a ji daga bakinsa ba, ba a tuhume shi kan abin da ake zarginsa ba, ba a ba shi damar kare kansa ba, aka je aka zartar da abin da aka zartar, wanda yake kuma kowa ya riga ya sani babu yadda za a yi ka yi zance na awa 1 ko awa 3, a je a yi cutting ɗin maganar ka, a ciro wani abu daga ciki wanda bai wuce sakan 5 ko 3 ko 4 ko wani abin da ya kamata haka ba, a zo a kunna mutum a ce a wannan sakan 5 din za a fahimci abin da ka faɗa na kimanin awanni 3 da suka wuce. Wannan ba daidai ba ne. Rashin bashi cikakkiyar dama da zai kare kansa a kotu, wannan ya saba wa dokar ƙasa.
Amma misali, umarni na kotu kai magana, ba ka ganin kotu ta shallake kowa?
Na'am, kotu uwa ce ga kowa, amma ita kotun ita kanta tana tafiya ne a bisa tsarin doka. Don haka dokar ce ta ce ta baiwa mai ƙara damar faɗar ainihin ƙorafinsa, kuma ta baiwa wanda ake ƙara damar kare kansa a gaban kotu. To shi ba ma a gaya masa, a turo masa a rubuce cewa ga abin da ake tuhumarsa da shi ba, ba kuma a bashi damar ya zo ya kare kansa ba, kawai sai ji ko in ce sai gani yayi an aikata ba tare da ya san menene laifinsa ba.
Amma daga baya ga gwamnatin Kano ta ba da dama za a yi taron tattaunawa na gefe da gefe. Ku jira ku ga sakamakon da zai haifar mana, albashi sai ku bayyana matsayar ta.
Na'am, tun daga lokacin da wannan abin ya fara tasowa muke bincike game da ainihin wannan matsala din, kuma kawowa yanzu alhamdulillahi mun samu dukkanin irin ainihin abubuwan da ya kamata mu samu game da wannan tuhuma da ake masa. Sannan zaman da kake maganan cewa gwamnatin jihar Kano ta ba da damar za a yi zama din, mun ji daɗin wannan abu, kuma muna jira a yi zaman, kuma za mu ci gaba da bin abin har mu tabbatar da cewa kowanne ɓangare an yi masa adalci. Kuma wannan zaman, kiran da za mu yi ga ita gwamnatin Kano da ta ba da damar za a yi wannan zaman shine dukkanin mutanen da suke ganin cewa abin da yake furtawa ba gaskiya ba ne ko kuma a'a tashin hankalin al'umma yake yi, yana da kyau a ce su ne za su zo a zauna da su. Domin ita gwamnati, idan muka ce gwamnati, abu ne mai faɗi. Misali, idan muka duba su wannan shugabannin namu, ba su hau wannan kujerar ba sai da suka yi rantsuwa cewa za su tabbatar da adalci a tsakanin al'umma ba tare da nuna bambancin ainihin jam'iyya ko addini ko kabilanci ko wani abu ba. Za su tafiyar da mulkin su a bisa tsari na adalci tsakanin al'ummar su baki ɗaya. Don haka shi wannan mutumin yana da haƙƙi a cikin wannan gwamnatin kamar yadda su ma sauran mutanen suke da haƙƙi a ciki. Don haka muna buƙatar a ce an yi wannan zama, an baiwa kowanne sashi a kowane ɓangare cikakkiyar damarsa domin ya bayyana abin da yake ɗauke da shi. Shi wannan jawabin da nake yi, ina magana ne game da ainihin right ɗinsa da aka take yawa under section ainihin 36 da na gaya maka. Sannan abubuwan da aka je ana ta yaryaɗawa, misali na wannan karatukan, sai a yanki sakan 3 ko wani abu ana ɓata shi, wannan ya saba wa sashi na 34, right to dignity of human person, sashin da ya ba da damar kare mutuncin ɗan adam. Ana ɓata mutuncinsa, ana zubar masa da mutunci, ana canza abubuwan da ya faɗa. Ina kira ga mutane cewa wannan kuskure ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa mun samu gaskiyar al'amari a kai. Idan an kawo maka abu sakan 3 kaji, alhalin cewa mutumin nan ya yi maganganu aƙalla awa 3, ya kamata ka nemi cikakken wannan jawabin ka saurare shi daga farko zuwa ƙarshe. Idan akwai kuskure sai a zauna kan wannan kuskuren, idan babu kuskure already kaga ka riga ka fahimci me yake nufi. Amma a ɗan takaitaccen lokaci babu yadda za a yi ka iya cewa ka yi wa mutum kyakkyawar fahimta. Misali yanzu Idan muka ɗauki misali akan faɗin Allah subhanahu wataala a cikin sura ta 4 da yake cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Kaga Allah ya ce da furucin su su waɗancan mutanen Annabi Isa na lokacin cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, lalle mu muka kashe Almasihu dan Maryam. Idan ka tashi wa ayar nan rashin adalci, ko in ka tashi wa ainihin Ubangiji rashin adalci a tunaninka, ba za ka ɗauke ka yanke wa qaulihim din da Allah ya fara cewa zancen su. Kaga a nan ba fa zancen Allah ba ne, ba Allah ne ya furta wannan kalmar ba, ya lakabto zancen su ne. To sai ka yanke zancen sa na farko cewa wa qaulihim, sai ka ɗauki kalmar inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, mu muka kashe Almasihu dan Maryam. To idan ka ɗauki wannan kalmar kace ga abin da Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, mu muka kashe Almasihu dan Maryam, kaga baka ji a ƙarshe da Allah ya karyata su cewa wa ma qataluhu wa ma talabu, baka ji kuma amsar da ya bayar cewa walakin shubbiha lahum ba, baka kuma ji farko da ya ce wa qaulihim ba, ka ɗauki inna qatalna al-masiha, kaga zaka ce Allah ya ce kaza, to kaga baka yi masa adalci ba.
Yanzu kuna zargin shi ma haka aka masa kenan?
Gaskiya muna zargin cewa shi ma masa rashin adalci kuma an yi masa mummunan fahimta wanda ba haka ya kamata ba. Mu muna ganin ayi wa mutum hukunci kai tsaye ba tare da an ji daga ainihin ɓangaren sa ba, wannan ya saba wa shari'ar musulunci, ya saba wa shari'ar zamani, wannan ya kuma saba wa ma hankali da tunani.
To misali a ƙarshe, ina matsayin ku, tunda kana maganar cewa kamar ku a fahimtar ku an take masa hakkinsa?
Alhamdulillah, mu matsayar mu shine abin da muke tsaye a kai shine muna kira kan cewa lallai a zaunar da waɗannan mutanen gabaki ɗaya, a ji daga ɓangaren su, a tambaye shi, a ba shi damar da zai kare kansa in yana da ainihin abubuwan da zai iya kare kansa, domin wannan shine yake a bisa doro na shari'a. Amma yin hukunci ko kuma a'a tauye mashi wannan right din nashi, so mu International Human Rights Today Initiative ba za mu iya lamuntar wannan al'amarin ba.
Akwai yiwuwar kuma ka gwamnatin Kano a gaban kotu kenan?
To, kafin mu ce maka ga mataki na gaba, muna jira mu gani tukunna wannan zama da za a yi, kuma za mu sanya ido mu gani mu tabbatar da cewa an yi adalci, muna kuma fatan samuwar adalcin daga gare su.